To alhamdulillah jama'a, a ranar Laraba da ta gabata, Jamhuriyar Musulunci ta shirya wani gagarumin biki inda ta gayyaci 'yan gwagwarmaya da kuma jagororin juyin juya halin musulunci na duniya gabaki ɗaya, inda ta karrama su da lambar yabo mai matuƙar girma kuma mai amfani a tattare da su, inda ta nuna duniya cewa wa'annan mutanen ba ƙaramin jajirtattu ba ne waɗanda suka tsaya wa addinin musulunci kuma suka tsaya wa ƙasarsu. Jamhuriyar Musulunci ba wai ta karamta iya 'yan Shi'a kaɗai ba ne ko kuma jagororin Shi'a na kowane ɓangare. A'a, Jamhuriyar Musulunci ta zaɓi dukkan wasu 'yan gwagwarmaya manya manya waɗanda suka kwashe yawan shekaru suna gwagwarmaya, wanda wuya da zalunci da kuma tsana da kuma kisa bai sa sun daina gwagwarmayar su ba, wanda ta gayyace su wato a Jamhuriyar Musulunci. A cikin wayanda aka gayyata a cikin mu akwai Sayyid Ibrahim El-Zakzaky na Najeriya, wanda ta karrama shi da lambar yabo mai suna Imam Khomeini World Award kenan, wanda ya samu tarba daga jikan Imam Khomeini kenan da kuma shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci wato ta Iran kenan. Bayan karrama shi a Ibrahim El-Zakzaky ya ziyarci gurare daban-daban na cikin Jamhuriyar Musulunci, kama daga kan guraren tarihi da kuma kan jajirtattu waɗanda suka yi shahada, wato kumandodin Jamhuriyar Musulunci waɗanda suka yi shahada lokacin yaƙi, lokacin fafatawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, yaƙin kwana 12 kenan. Ibrahim El-Zakzaky bai tsaya a nan kaɗai ba, ya ziyarci 'yan Najeriya waɗanda suke karatu, wato 'yan jami'a waɗanda suke karatu, nan ma ya gabatar da bayanan shi da kuma tarba da ya samu daga sauran 'yan gwagwarmaya da kuma sauran manya-manyan malamai na duniya. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a iya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ba, ta karrama dukkan manya-manyan malamai da kuma 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi fice a duniya, musamman na ƙasashe daban-daban, sama da ƙasashe kusan za a iya cewa kusan 20 da wani abu kenan. A cikin waɗanda aka karrama, Jamhuriyar Musulunci ta karrama wannan ɗan gwagwarmayar wato na ƙasar Yemen, wato Abdulmalik Alhuthi, shi ma an karrama shi, da kuma manya-manyan ƙasashe irin su Turkiya, irin su Pakistan, wato irin da kuma irin su China da dai sauran manya-manyan ƙasashe da su Lebanon da dai sauran manya-manyan ƙasashe na Asiya da kuma ɓangare kai har ma na Turai. Jamhuriyar Musulunci dai ta gudanar da wannan abin ne a daidai lokacin da ta shirya wannan taron da kuma karrama wa'annan mutanen. Jama'a, ba fa ƙasashe waɗanda ake zuwa gurin shi a siya ba, waɗanda ake ganin cewa su ne jigon duniya ko kuma su ne ake yi wa bauta wajen kare duniya. Wannan ƙasa ce wadda ta tsaya wa kanta kuma ta tsaya wa addinin musuluncinta kuma take ƙera abubuwanta da kanta, wanda duk wata ƙasa da kuke tunanin cewa ta kai a matsayin yanzu, to Jamhuriyar Musulunci tana gabanta. Duk wasu wayanda ake zuwa ake musu bauta, to Jamhuriyar Musulunci tana gaban su, wayanda suka tsaya wa kansu kuma suka tsaya wa Allah, kuma Allah ya tsaya musu kuma ya ba su dama suka zama gagara ɗau a faɗin duniyar nan. Yau su ne suke gayyatan yan gwagwarmaya a ciki har da jagoran juyin juya halin musulunci na Najeriya, wato Ibrahim El-Zakzaky, wanda ya samu lambar karramawa ta wannan ɓangaren. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya wayanda aka gayyata da kuma ziyarorin da suka yi, kuma Allah ya mayar da su lafiya, kuma Allah ya tsayar da addini, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara Jamhuriyar Musulunci wato ta Iran, wadda ta tsaya wa musulunci kuma take so ta zama katanga ga musulunci nan gaba kaɗan bi iznillahi. Saboda haka a ci gaba da addu'a a yi wa'annan baƙi da kuma wannan ƙasa wacce ta zama gagara ɗau a duniya, wanda makiya Allah da Yahudawa da Turawa suke kallanta ta tsaya musu a makogaro, da kuma makiya Allah, makiya addinin musulunci, wato munafukan musulmai, suka rasa yanda za su yi da ita. Wato a yanzu dai za a iya cewa babu wata ƙasa wacce ta tsaya wadda ta tsaya wa Allah, Allah ya tsaya mata, kuma take kere-keren da duk duniya babu irinsa, wanda idan ta yi kere-kere duk duniya ce take kallo, take ganin meye ne take kerawa, wanda ta zama gagara ɗau kuma take so ta yanto waɗanda ake zalunta, kama da kan ɓangaren musulmai da kuma ɓangaren ma ba ma waɗanda ba musulman ba, amma waɗanda ake zalunta, wadda ake ganin cewa za ta zama jigo ba ma na addinin musulunci ba, na raunanan duniya ga baki ɗaya. Wadda ta gudanar da wannan biki nata, a ciki ta karrama manya-manyan mutane, amma fa manya manya manya-manyan 'yan gwagwarmaya, wato ba wai 'yan Shi'a kaɗai ba, har da ma waɗanda ba 'yan Shi'a ba, amma dai wanda suka tsaya wa gaskiya kuma suke kan gaskiya, waɗanda duka da zagi da kyara da hantara bai sa sun ajiye hanyar da suke ba suke kai, wanda a yau ta waiwayo su kuma ta zakulo su na ɓangare daban-daban na duniya gabaki ɗaya. Saboda haka Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya bar mu akan gwagwarmaya, Allah ya kashe mu akan gwagwarmaya, Allah ka raba mu da wannan zaluncin da ake wa duniya, Allah ka ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran. A ci gaba da addu'a.
Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, daga Allah ba wani Allah ne ɗaya ko. Na rantse da Allah, in zan samu Boko Haram wallahi ko bandit, wallahi tallahi zan shiga. Ni kuma in dai dan Boko Haram ko bandit ko waye yake jina, Dan girman Allah zan ajiye namba ta, dan Allah ya kira ni je in shiga. Wallahi sai na zama, wallahi sai na zama Boko Haram, wallahi, wallahi tallahi ina nan zan je.
Even me sef, I swear to God, in bandit zai zo ya same ni ba, na rantse da Allah zan zama bandit yanzu nan, saboda army sun ƙi su ɗauke mu, ba mu da wani amfani a Najeriya, sai mu zama bandit kawai. Na so come.
Wato jama'a, ganin wannan bidiyon wallahi sai hankali na ya ƙara tashi. Wallahi na sake ganin cewa har yanzu zama bai kama mu ba. Har yanzu zama mu yan arewa wallahi bai same mu ba. Jama'a, wa'annan matashin arewa ne. Saboda kawai sun je soja an ki ɗaukan su, an kore su, suke shawaran cewa wai za su shiga bandit ko Boko Haram ko 'yan bindiga. Wato har yanzu dai mutanen arewa, bar maganar mutanen kudu, mutanen arewa har yanzu ba mu gane cewa amfani ake da wannan damar mu da kanmu muke kashe kanmu ba. Ina laifin ma ka ce za ka tafi Libya ko kuma ka tafi Algeria ko kuma ka tafi wasu ƙasa makota, ka je ka ci gaba da neman kuɗi, ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da gwagwarmaya har Allah ya kawo lokacin da zaka in ma zaka yi aikin sojan na gaskiya. Ka zo kana magana cewa wai za to dama ai su sun muku haka ne dan ku je ku shiga bandit din. Ai daman sun muku haka ne domin ku je ku shiga bandit din. Ai yanzu kai dan girman Allah har alfahari kake yi ka shiga sojan Najeriya? Za ka iya zuwa ma ka shiga baka ci miliyan 1 ta gidan soja ba, a je a kashe ka a banza, a tura ka inda za a je a kashe ka, kai baka ji daɗin gidan sojan ba, kuma kai baka yi wa ƙasar taka aiki ba, kuma baka yi, kuma waɗanda za su kashe ka ɗin kuma ƴan uwan naka ƴan arewa ne za su kashe ka. To dan girman Allah, ni yanzu ko kyauta ake raba fom ɗin sojan Najeriya zan yi sojan Najeriya ne, ko kyauta, mutuwa free ga ta nan ina kallanta. Na san waɗanda suke kashe ni, na san waɗanda za su tura na je a kashe ni, wanda da mu da yan bindiga ɗin da su sojojin gabaki ɗaya masu leading ɗinku duka mutum ɗaya ne, duka iyayen gidanku ne. Har ka zo ka dinga alfahari cewa wai zaka shiga bandit, zaka shiga Boko Haram, in ba ma daƙiƙanci da jahilci irin naku ba. Eh, kai ba ma ka gode wa Allah ba an kore ka a gidan soja? Ka je ka nema hanyar da zaka je ka yi ta gwagwarmaya har Allah ya kawo lokacin da zaka kawo sauyi, za a zo a ɗauke ka ma kai da kanka a saka ka je ka yi aikin sojan na gaskiya. Amma yanzu duk wanda ya shiga aikin soja, wallahi ba wai ya shiga aikin soja na gaskiya ba ne, ka shiga ne kawai dan dai kawai dai babu dan kawai dan dai a je a kashe ka ne a banza. Me wani alfaharin cewa wai ka je gidan soja an kore ka? Me soja nawa ake biyan albashin? Nawa ake biyan albashi gaba ɗaya kurtu wanda ba bai wuce a biya shi 200,000 ba, 250,000 ba, kurtu ga baki ɗaya? Ba gwara ka je ƙasashen da in ma aikin za ka yi, kai aikin da za a dinga biyan ka miliyan 1, 800,000, 700,000 ba? Ya fi maka aikin sojan wanda duk tsiya dai ka san za ka tsira da rayuwanka. Ka zo kana wani ikirarin cewa wai kai za ka shiga Boko Haram, za ka shiga. To idan ka shiga Boko Haram, kai burin su ka cika. Dama sun muku haka ne don ku shiga Boko Haram din, a haɗa ku da sojojin, ku da kanku je ku yi ta kashe kanku da kanku. Eh, su su kashe, idan an kashe waye ragu? Dan arewa. Idan ka kashe waye ragu a can? Kai dan arewa. Ai gwara ka yi ƙoƙarin da zaka wayarwa da kowa kai ya gane. Shi dan bindiga ka mai ƙoƙarin cewa ana amfani da shi ne domin kashe gidan shi, shi kuma sojan ka mai amfanin cewa iyayen gidan suna tura shi ne domin a kashe shi. To idan kuka haɗu da su waɗanda aka rinjaya aka ba bindigar da kuma su waɗanda suke da ikon, sai ku haɗu ku nema kanku mafita, ku eto da ku ceto da ƙasar ku, ku ceto da al'ummar ƙasar ku, ku ceto da yankin arewan ku. Amma ku zo ga baki ɗaya, kai kana murna ka shiga soja a baka bindiga ka je kashe dan bandit ko kuma ka je kashe dan Boko Haram, shi dan Boko Haram yana murna ya ganka ya zo ya kashe ka. Shikenan an je an bayan sojojin ma ba akwai yan bindiga ba, su ma haka ake ta wasa da rayuwarsu. Amma har yanzu mu yan arewa mun kasa mu gane, mu matasan arewa kullun amfani ake da rayuwar mu, kullun sarrafa mu ake yi, amma mun ki mu gane. Kullun ihu muke muna magana akan cewa ku gane, ku ankara, amma abu ya gagara. Ka zo da iliminka da hankalinka da kominka, ba gwara ka tsallaka Turai ba? Na rantsa da girman Allah, gwara ka tafi wasu ƙasashen ka je ka yi ta gwagwarmaya ta rayuwa har Allah ya sa ka gane abin da muka gane, ka zo ka yi ta yaƙi da kaɗan kaɗan, sanda tafiyar ta zo ta gaskiya sai a zo a yi da kai, inda za a gama da su munafukan da suka zo suka kirkira mana ta'addanci da kuma su wayanda aka ba bindigogin suke kashe mu din, wanda in masu tuba ne su tuba, in masu ganewa ne su gane, a zo a hada a tafi gabaki ɗaya a urmusai su gabaki ɗaya, ƙasar ta zauna lafiya. Amma ka zo wai kai har abin da kake, abin da ba a wuce a baka naira 15 ba, 250,000, 300,000, shi ma ba lalle ka ci miliyan 2 ta gidan soja ba, za a je a kashe ka a banza. Yanzu shekaran jiya kana kallo fa, kana kallo fa, manjo aka hada da shi da yaransa gabaki ɗaya a kashe, shiru kake ji ba wata magana. Amma wai ka zo kana wani ikirarin cewa wai zaka je ka ɗauki bindiga, ka je ka ɗauki bindigan ka je ka kashe danginka, ko kuma ka je ƙauye ka yanka yan uwanka, ka je gaban Allah ka ce mi dan ubanka. Shegu jahilai da ƙiƙai kawai. Ana ta nuna muku cewa wai yanzu mu shikenan arewa shikenan, har yanzu ba za mu gane sarrafa mu ake yi ba, har yanzu ba za mu gane masu mulkin mu da turawa ne suke sarrafa mu ga baki ɗaya ba. Amma kullun ihu muke yi, sai ka gama ihunka, ka gama ihunka, kana gani kamar mutane sun gane. Idan wani ya zo ya maka kwaba, sai ka rasa yadda za ka yi da rayuwanka.
To Ubangiji Allah ganar da wato jama'a, idan kaga abin da Tinubu yake wa Arewa ko kuma yake wa Najeriya, to abin da yake yi, kai da kanka ka san da cewa ƙuri'arka ba za ta yi maka amfani ba, ko kuma ka fito ka ɓata lokacinka a wajen zaɓe shi ma ba zai maka amfani ba. Saboda muddin da a ce Tinubu yana tunanin cewa ƙuri'ar talaka za ta zaɓe shi, wallahi al'azim da a wannan farkon mulkin nasa, a wannan farkon mulkin nasa sai mun ga canjin rayuwa. Amma duk wani abu wanda zaka ce bari mu zaɓe shi tun daga wannan karan abin da yake yi mana, in ya ci zai linka haka, irin ma siyasa ta 'yan siyasa, amma wallahi shi Tinubu baya yi. Jama'a, a yanzu fa ɗan arewa a kudancin Najeriya yanda ka san ƙasar Isra'ila ne da ƙasar Falastin. Daga lokacin da aka so a kore ka da gidanka kai ka siya, da kasuwarka da komanka, da a matsayinka na ɗan Najeriya ka siya, ka gina, ka yi komai, wallahi dare ɗaya za a zo a dinga rushe maka gida ba tare da notice ba. Duk duniya, duk inda za a rushe, duk inda za a rushe da inda za a tayar, wallahi sai an je an bada notice. Kuma in har naku ne na gwamnati, kai ɗan ƙasa ne, sai an biya ka diyya, shi ma kuma sai ka yarda. Kuma kuɗin da za a baka sai an linka maka kuɗaɗen da sai ya linka gidan da aka zo aka rusa maka. Amma yau an wayi gari a Lagos, lokaci ɗaya aka je Matuweb ta Lagos, kasuwar Lagos, wanda majoratin su 'yan wannan gurin 'yan arewa ne, iyayenmu ne da kakanninmu da danginmu. Haka aka zo dare ɗaya ba notice, aka zo da ƙartun ma'aikata da giredodi na rusa gidaje da kasuwanci. Haka aka zo gidaje, shaguna sun fi 10,000 aka rushe, banda gidaje. Amma fa har yanzu babu wasu malamai ko wasu manya daga arewa ko wasu sarakuna wanda suka ce Tinubu ya dakata a matsayin shi na shugaban ƙasa, wanda talakawan da yake rushewa gidaje su suka zaɓe shi. Babu wanda ya fito yi magana, sai dai kawai mu gani, mu kalla, mu wuce. Wannan fa a yanzu kenan tenure shi ta farko, ina kuma ga an shiga tenure ta biyu, wanda ake tunanin cewa zai yi ma zai dan yi kara ma saboda in ya ci. Wannan abubuwan da Tinubu yake wa arewa, yake wa Najeriya, shi yake nuna cewa ƙuri'ar da kake gadara da ita, kake ganin cewa za ka fito ka sha rana wai ka zaɓe shi, wai ka kayar da shi, wallahi ba ta da amfani. Da ka fito da kar ka fito, duk uwar ubansu ɗaya ne, sun riga sun tsara abinsu, su za su tazarce. Matsala kenan, matsalar kenan, kuma babu yadda kuka iya. Na rantse da girman Allah, abin nan da yayi duk duniya, duk duniya, abin da Tinubu ya yi a Lagos ɗin, abin da aka yi wa Hausawa a Lagos ɗin nan, duk duniya ba inda ake irin wannan abin sai ƙasar Palestine, sai kuma India. Yanzu kuma ga Najeriya ta zo ta biyu. Daga India, daga ƙasar mamaya sai ƙasar fa, sai India, sai kuma Najeriya ta biyu. A matsayinka na ɗan ƙasa, a zo a same ka a dukiyarka, ba magana ka cire kayanka, ba maganar komai, kawai sai dai ka wayi gari kaga ana rushe maka rabin gidanka da dukiyarka da komai, motoci su bi su markaɗa, yan gari su bi su kwashe. Ka fito ka yi magana, a kama ka a maka dukan tsiya da kai da dukiyarka, ka fita ka bar Lagos ɗin. A lokacin da kuma inda kake, inda ake so ka koma ɗin, kullun ƙara likka maka wani masifa ake yi, danginka ne da ƴan uwanka suke bi suke kashe ka. Idan ka zo da dukiya, ba tsira za ka yi ba. A can ɗin in ka zauna nan ma ba tsira za ka yi ba. To Ubangiji Allah sa mu dace, amma wallahi ba mu da makoma. Makoma dai a arewacin Najeriya sai dai kawai addu'a, sai dai kuma Allah ya fito mana da ita. Amma duk inda zaka duba ka yi tunanin cewa talaka zai samu sauƙi ko kuma za a samu rangwami ta wannan gurin, wallahi babu shi. Wannan mulkin an riga an toshe shi, babu shi ga baki ɗaya. Amma ga baki ɗaya ba ta nan muke ba. Manyan namu ga baki ɗaya sun zama lusaraye, ko kuma zunzurutun an raina su ne, an gane cewa makwaɗauta ne, banza a banza ne, ko sun yi ko ba su yi ba, an riga an gama raina su ne. Ko dan hakan ne shi yasa yanzu ko magana da suke dan fitowa suna yi ma babu, ba sa ma yi. Yanzu dai ku duba, iyayenmu ne Hausawa, iyayenmu ne, talakawa ne, iyayenmu ne, wasu ma sun kai shekara 30, wasu 40, da gidajensu da komai. Wannan fa ba fa wai gwamnati ce ta baka haya ba fa, wannan fa siya suka yi da kuɗinsu da komai fa. Amma aka zo dare ɗaya, ba notice, ba komai, ba cewa ku tashi, ba wani komai, haka aka zo aka rusa musu. Wayan gari kawai suka yi. Kuna ganin mata suna kuka, kuna ganin iyayenmu suna kuka, kuna ganin yara wasu ma wani ma sanadiyar kariya a jikin shi kenan. Idan ka dawo gida baka da ko sile, ka zo ka zauna, ko kuma babu yadda za ka yi da rayuwa. Idan ka samu hanyar ta'addanci ko wani abu kai nan ma shiga za ka yi. Duk dai haraka ce ta sarrafa ɗan arewa ya kashe kanshi da kanshi ɗin. To Allah ya ganar da mu, Allah ya fito mana da arewacin Najeriya. Allah ka raba mu da wannan zaluncin da ake wa 'yan Hausawa da kuma wanda ake wa ƙabilun arewa gabaki ɗaya. Allah ka mana.